Laraba 20 ga watan Maris shekara ta 2024, kuna tare da sashen Hausa na Studio Kalangu. Ga labarun tare da Hawa Usman, ga muhimman kanunsu. Yau ne ƙasashen duniya ke bikin ranar ƙasa da ƙasa ta yaren Faransanci, cewa da Francophonie. Sai dai wannan bikin baya da wani tasiri a ƙasashen na yankin Sahel. Ministan sadarwa na ƙasar Nijar ya gana da masu gidajen rediyoyi da talabijin masu zaman kansu a cikin zumar kyautata rayuwar ma'aikatan nasu. Rahoton na musamman na yau zai mai da hankali kan sanin takamaimai mecece cutar endometriosis da ke barazana kan 'yan mata da matan aure. Da fata an wuni lahiya, ga labarun kamar yadda suke. Ranar 20 ga watan Maris rana ce da aka keɓe domin ƙasashe masu yaren Faransanci. Bikin na bana ya karkata kan ƙirƙirowa, sabuntawa da kuma kasuwanci a yaren Faransanci. Amma ƙungiyar ƙasashen Afirka na Sahel, AES, ba ta yi bikin na bana ba. Haka zalika a shekarun da suka shuɗe ba a yi wannan bikin ba, kamar yadda Idi Nuhu marubuci ya shaida ma Ismail Jibo ta waya.
La francophonie, comme les autres institutions.
Ƙungiyar Francophonie kamar sauran ƙungiyoyi ne da suka haɗa mu da Faransa. Suna ƙirƙiro mana hanyoyin da ba sa barin mu ci gaba. Haka ne ƙungiyar Francophonie take, saboda ƙungiya ce da ba ta bai wa harsunan Afirka damar su ci gaba. Kuma ko waɗanda suka asasa wannan ƙungiyar kamar irin su Senghor, daga baya sai da suka dawo. Saboda amfani da yaren Faransanci yana ingiza mu mu rasa yaren namu. Don haka ne yana da kyau a sake duba alaƙar, a daidaita ta a kusa da harshen Faransanci domin harsunan mu su ci gaba kuma mu samu hanyoyin da za mu sadarwa.
Servir de vecteur de moyen de communication aussi.
An yi wata ganawa jiya tsakanin shugabannin gidajen rediyoyi masu zaman kansu da ministan sadarwa na ƙasar Niger don yin duba kan yadda ma'aikatan wannan kafofin sadarwa ke gudanar da ayyukansu da kuma hanyoyin kyautata rayuwarsu. Ismail Alhassan Abdullahi, Darakta Janar na gidan rediyo da talabijin Canal 3, kuma mamba ƙungiyar masu gidajen rediyo da talabijin masu zaman kansu a ƙasar Niger, ya ma Ali Yali Abdulmumuni ƙarin bayani.
Kamfanonin sadarwarmu ba su cikin yanayin aiki mai kyau, dole sai an maida su cikin yanayin aiki mai kyau. Wannan ne kokowar da muke yi. Mun ja hankalin minista kan kwamitin da ke aiki bisa ɗorewar waɗannan kamfanoni. Akwai shawari da muka ba da, har ma da wani kundin koke-koke game da wannan batu. Abinda muke magana kamar haraji, yarjejeniyar ma'aikata, ɗan kason wutar lantarki, doka kan tallace-tallace ta hanyar jarida, tallafin kuɗi, har ma da TNT. Matsaloli ne da ake iya fuskanta idan TNT ta fara aiki. Haka kuma mun aza wannan tambaya ta ONC. Minista ya tabbatar mana cewa gwamnati tana nan tana aiki kansa domin kafa wannan hukuma. Kenan wannan kundi za mu miƙa shi ga minista domin ya kare kokowar da muke yi, insha Allah.
Magatakardar ma'aikatar ministan cikin gida jiya, wato Sumaila Idi Dan Buzu, ya jagoranci wani taron manema labarai kan ayyukan ƙungiyoyi masu zaman kansu da na ci gaba a ƙasar Nijar. A cikin ganawar an tattauna kan batutuwa da dama da suka hada da ayyukan ƙungiyoyin da nauyin da ya rataye kansu a shari'ance da kuma hulɗar da ke tsakaninsu da gwamnati da kuma sauransu. A riƙe da kyau, ƙungiyoyin masu zaman kansu 3,257 ne gwamnatin ƙasar Nijar ya aminta da su. Azumin watan Ramadana na daga cikin gimshiƙin addinin Islama biyar. Lokaci ne wanda ya kamata mai azumi ya tsarkake kanshi daga dukkan wasu miyagun ayyuka da wani mugun tunani wanda zai bata mishi azumi. Kenan lokaci ne na yin ayyuka na gari da za su kusanto shi daga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamar yadda Ustaz Mustapha Muhammadu, malamin addinin Islama kuma mamba ƙungiyar malaman ƙasar Nijar, ya shaida ma Rafika Tahir.
Dans ce mois de l'année, vous engrangez.
A cikin watanni na shekara kana iya tattara duka abubuwa na falalar ibada na duka rayuwarka, abin da ya shafi salloli, fitar da zakka da duka abin da kake so kana iya samunsa. Cikin wannan wata akwai ma dare da aka keɓe wanda yake matsayin wata 1000 na ibada. Wata ne na musamman, akwai falala da rahama saboda Allah tuni ya ɗaure shaiɗan da duka abubuwan da za su saka ka mugunyar hanya. Kenan kawai sai mala'ikun rahama suke zagayawa tare da ku. Allah ya ce duka ibadar da ɗan adam ya yi, ya yi ne don kansa, amma azumi nashi ne.
L'adoration du fils d'Adam, c'est pour lui, sauf son jeûne.
Mu dakata dai a ɓangaren na azumi, inda a wannan lokacin mutane da dama ne ke amfani da lemun tsami da citta. Shin wannan kayayyakin biyu na da illa ga lafiyar ɗan adam? Dr. Abdulrazak Bello, ƙwararre a fannin cimaka, ya ma Hassan Nuri Abdulrahman ƙarin bayani.
A lokacin da ake shan lemu da citta, ana ƙoƙarin magance ƙishirwa da ake ji. Lemu abinci ne da ke ɗauke da sinadarai masu gina jiki sosai. Dalilin kenan yawancin lokaci idan aka gaji ake buƙatar mutum ya sha lemu. Lemu yana magani kuma yana ɗauke da abubuwan da ke rigakafin bugun zuciya. Citta ma tana da amfani wajen daidaita narke abinci, amma a kiyaye shan ta da yawa tare da suga, domin shan suga sosai baya da kyau ga mai azumi, musamman ma da daddare, domin hakan na iya kawo illa ga kwana, ga ingancin kwana.
Ƙungiyar addinin Islama ta bayyana jiya a cikin wata sanarwa inda take gayyata dukkanin musulmi kan su dawo da sallar kunutu a cikin ilahirin masallatai na ƙasar Nijar don roƙon rahama Allah subhanahu wata'ala kan ƙasa da kuma al'ummarta. A cikin sanarwar, shugaban ƙungiyar addinin Islama ta ƙasar Nijar, Sheikh Jibril Karanta, ya bayyana cewar ya kamata a rinka yin sallar kunut a kowane dare a lokacin sallar tarawili da kuma sallar Juma'a. Bayan kwanaki 10 da aka katse wutar lantarki a Tasawa saboda na'urar ta lalace, to yanzu alhamdulillahi wutar ta dawo ta ranar Lahadin da ta gabata. Mazaunan garin sun ji daɗin wannan al'amarin, a kuma abin da suka shaida ma Iliya ne.
Gaskiya ba mu ji daɗin wannan al'amari ba wajen abin da ya shafi harkar galas. An shiga rudani sosai, wanda gaskiya galas ya yi tsada sosai, wanda yake fitowa daga Maradi ana shan shi dala 40, 30 har 35, amma yanzu alhamdulillahi an maido wuta, gaskiya kuma akwai sauƙi.
Wannan rayuwa mu dai ta wuta dai ka Allah shi ƙara. Ba mu taɓa yin wannan kwana 10 ba rashin wuta, amma yanzu da aka maido an yi murna. Wani naman ka bai tsami kasa cikin firigo.
Lokacin dai da aka dan shiga yanayin hoton nan, mun rashin kuɗi sosai, saboda mu dai kasuwar mu ce, kuma gaskiya ga ta muka dogara, saboda aljihu ba komi. Haka dai in aka kai azumi ma, saboda Allah na buɗe baki ma dai sai dai in ka roka ma dai tukun, saboda kai dai baka da shi. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske, saboda nan mun sha rawa na hada su shoki wallahi.
Ma'aikatar gwamna ta Bilma da ke jihar Agadas ta gabatar da wasu miyagun ƙwayoyi da makamai da jami'an tsaro suka cafke a ranakun 5 zuwa 15 ga watan Maris. Ibrahim Hamidu Karami, shugaban mashara'antar ta Bilma, ya ma Kyare Shegu Abba Bakanda karin bayani.
Muna da kilo 6 da kuma gram 700 na tabar wiwi da aka kama, ƙwayoyin tramadol 3,469. Tramadol King wani nau'in tramadol ne da ya sha bamban da waɗannan ƙwayoyi guda 250. Game da makamai, mun kama bindiga AK guda takwas, bindigar yaƙi ƙirar FAL da cajin bindiga guda 12 da tarin harsasai na AK Karaset. Muna yabawa jami'an tsaro bisa ga wannan aiki nasu da kuma ba su ƙwarin gwiwa nasu ci gaba da aikin nasu tare da yin hattara. Kuna ganin wannan mata ta ɓoye ƙwaya domin a ce karhuna ne take riƙe da su.
A yanzu kuma sai labarin wasanni. Masu wasannin motsa jiki na ƙasar Niger na ci gaba da samun tukunci daban-daban a cikin kwamɓalar wasannin motsa jiki da ke wakana a Accra, kamar yadda sakamakon gasar ya nuna. A ɓangaren taekwondo, Mangi Abubakar Gayya, fannin masu yaunin ƙasa da kilo 74, ya lashe tukuncin zinare inda ya kasa Usaini Rami Abdullah na Egypt. Sai kuma a ɓangaren damben zamani, inda Musa Sahabi cikin rukunin masu nauyin kilo 56 ya haɗi gaban wani ɗan wasan Gabon. A ɓangaren tsidere kuwa, Samira Awali Bubakar ta samu galabar zuwa wasan ƙarshe na tserere kan mita 400 da zai wakana yau da maraice. Yanzu kuma sai rahoton na musamman. Endometriosis wani ciwo ne da ba kowa ba ne ya san da shi a ƙasar Nijar. Gashi kuma yana da illa sosai ga rayuwar ɗan adam, in ji ma'aikatan jiya. 'Yan mata da dama da kuma mata ne ke fuskantar wannan matsalar, amma kuma ba san irin illolin da ke tattare da ita ba, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton da Ismail Jibbo ya haɗo mana.
Tsoka ce da ke fita, tana iya zama a wajen mahaifa ko kuma a lungun mahaifa ko a gefen mara.
Cutar mahaifa takan sa mutum ya riƙa jin raɗaɗi sosai daga gefen mazaunansa, sannan takan iya sa mace ta wahala kamin ta samu shigar juna biyu. Cutar endometriosis tana bayyana ne daga al'adar farko da mace za ta fara gani.
Wannan tsoka ce da ke fitowa a bakin mahaifa bayan haila shekaru 40-50 ga matan da suke samun matsala wajen haihuwa. Alhali ita kuma waccan tsoka mai fitowa bayan mahaifa tana samun mata ne masu shekaru 25-30, 'yan mata da ba su ma samu karuwa ba.
Yawancin lokaci akan gane wannan cutar ne idan mace ta kai shekaru 25 zuwa shekaru 40, amma baya hana a samu matan da ba su kai waɗannan shekarun ba ɗauke da irin wannan cutar. A wajen wasu matan ma takan iya ɗorewa har bayan mace ta ƙare sa ran haifuwa.
Cuta ce mai nakasa mutum tunda ba a jin bayyanarta. In muka yi neman sanin menene cutar, kullum muna fuskantar bacin rai tunda likitoci ma ba su iya faɗin me ke damun mu.
Cutar endometriosis ba ta daga cikin cututtukan da ake tunanin kan iya kashe ɗan adam, amma takan iya sa mutum jin raɗaɗi sosai, takan kuma iya haifo wasu matsaloli da suka shafi lafiyar mace.
Matsalar da ake iya samu shine mace za ta ji ciwo a wajen mahaifarta. Lokacin da mace take ganin al'ada, tana iya zubar da jini ta gabanta, sai ya biyo hanyar mahaifarta ko kuma ya biyo ta bayanta.
Cutar endometriosis tana da sakamako akan zamantakewar rayuwa, tattalin arziki da kiwon lafiya, da rashin haifuwar da take haddasawa.
Rigakafi akan cutar, misali ga cutar tsokar da ke fitowa bayan mahaifa, mace ta samu haihuwa da wuri, saboda duka waɗanda suke da wannan matsala sai sun haura shekaru 25 zuwa 30 da ba su samu karuwa ba. Amma idan aka ɗauka cutar tsokar da ke taushe mahaifa, ana iya mata wanke mahaifa ko tiyata da dai wasu gwaje-gwaje.
Ana amfani da magungunan rage zafi kamar su ibuprofen da naproxen domin rage wa marasa lafiyar raɗaɗi. Magungunan da ke ƙara ƙwayoyin halitta da waɗanda mata ke ɗauka domin sa sarari tsakanin haifuwa su ma kan iya kawo tasu gudunmuwa.